Tafiyar da nake an wahalta mata sosai, amma har yanzu wannan tafiyar da ba taimaka mata ba. Amma ba zan yi ƙasa da goya ba har bisa yanzu, dan saboda ƙungiyoyi da dama sun ka neme ni akan wannan tafiyar.
Kamar wata ƙungiya kenan?
APC ta neme ni.
APC ai ba ƙungiya ba ce ko? Kana nufin jam'iyyun hamayya sun yi zawarcin ka bar tafiyar NNPP Kwankwasiya ka koma cikin su kenan?
Har gobe ana nema na, dan akwai mai gidana Abdullahi Goron Beji, shi da kansa ya ce wannan tafiyar a kanta ka tsaya a kanta. Akwai Musa ɗansa, wallahi har gida ya same ni da motarsa ranar Juma'a, ba na taɓa manta, akan wannan tafiyar ta Abba Gida Gida. Ya ce, "Baba," na ce, "na a zauna akan wannan tafiyar, ita ce. Ita ce."
Suna ƙarfafa ma gwiwa kenan.
Wallahi shi a lokacin ma ya zo ranar Juma'a, ya zo ya same ni ina zaune, ya bugun ya ce, "Baba, zan zo wajen naka mu tattauna." Ni ce, "Ka zo mu tattauna in dai akan Abba ce." Zai riƙa hannu ya kai ni hannun duba. Ni ce, "Wajen wa?" Ya ce, "Wajen Abba." Ni ce, "A in dai Abba ce ka bari. Abban kama Abdullahi Guro Beji wanda yi sifika, ka san shi ba, aboki na kai ina ga nan jare akwai da yace ma zai kama Abba har ƙofar gida nan Gobara da local government."
Shi zai kamo hannun Abba ya kama ka ƙofar gida.
ya kawo Ya da shi mu zauna mu yi buƙata. Nace in dai Abba ne, ban duba ni nuna musu ni ko suwa ne. Na duk wanda yake son ya riƙa hannu ya kai ne gaban sai in ce shi kenan. Shi ɗansa Musa ya ce zai kai ni har can mun duba obit ɗin nasa. Nace, "Ina wa?" Ya ce, "Ina Abba." Ni ai kuma ai in dai Abba ne, in dai kamfen ne akan
Honorable Ali Madugu, idan kana so gwamnatin nan ta jihar Kano ta taimaka, da me kake so ta taimaka maka?
Ina so a taimaka ma talaka na jihar Kano gaba ki ɗaya. Ƙungiyoyi na Sokoto akwai abin da ne musu akan wannan tafiyar tamu. Domin na ɗauka musu alƙawari kuma ina son in cika. Daga nan ake hawa mota zuwa Sokoto 11,000. Tun wannan lokacin 5,000, 6,000, in ce ka bari in gwamnatin ta hau, wallahi a 3,000 zan fara kai ga hoton Abba, ga hotona, kuma zai taimaka mun da abin da zan taimaka muku na jihar Sokoto gabaki ɗaya. Dan saboda ni yan dangwale gani ba irin wa'annan ƙungiyoyi bane wanda za a ɗauka a hau a dai sau a hau mota a ta yi a ta sai kai sai kai. A ni fa da yan dangwale nake amfani. Inda ka jima dubu Kwankwaso ya ce a riƙe ƙuri'a sai ranar zaɓe, to haka nake yaƙi da wannan. A tambi Musa Bebeji da ya zo ya same ni, ko da zo ya tara ƙungiyoyi na, tsakani da Allah shine ya taimaka ma. Dan a wannan lokacin nan take ya ce ina lamba ga wani cewa ya tura mana abin da na raba masa, ce kowa ita shi ciyaman kai ba za ka ɗauka cewa ni wannan yaron abin da ya muni ya gama mun komai akan wannan tafiya ta Abba. Kuma kai ka yi haƙuri, mun duba ba zan je mun duba nan a ƙyale ne kawai sai mun kai gaci. Sai in an kai gaci, to duk ina abu yake zai neme ni, ni ma zan neme shi. Duk yar shawarwari duk za a ba su. Kuma ƙungiyoyi na jihar Kano ga baki ɗaya, Sakwata ba wai Sakwata kai kana ma duk na haɗi. Ku yi haƙuri, na san yadda za ta an kama korofi da dama suna gida a je ofis ɗina. Nace a yi haƙuri, duk zai taimaka ma kowa, kuma yanzu ma yana kan taimaka.
To kawo yanzu kun taɓa ganawa ta fuska da fuska tsakaninka da mai girma gwamna tun daga lokacin da aka ci zaɓe kawo yanzu?
Lokacin da akwai ɗansa Nasiru, lokacin nan akwai wanda tun da su ake yaƙin suna ma hannu, sai lokacin nan take sai buga waya ya ce in zo in hau mota sai in je in same shi, mun duba mun gaida mai gidan Abba ko ita mai mata. Sanin ce a duk wannan abin shi ba ni yau buƙata ta yau in ga mun kai da nasara. Idan mun kai da nasara, duk ina abba yake zan neme shi ma zai neme ni akan wannan tafiyar tamu kana dora su.
Kuma ka neme shi, ka je inda yake?
Har yanzu ina nan akan wannan tafiyar, sai dai ƙarfi duk ya ƙare, an gaje ba yanda za a yi.